يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في العبادة والخلق والتقدير، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، بلغ رسالة ربه وهدى الناس إلى صراط الله المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، uwa al'ummar musulmi masu kallonmu da jinmu da sauraronmu a wannan kafa mai albarka, a wannan lokaci mai albarka, maza da mata, manya da yara, ina yi mana sallama irin ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Cikin ci gaba da wannan bayani da muke na abin da ya shafi daraja da fifiko na sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda har muka tsurgo a darasin da ya gabata kan mu'taƙadi, aƙida ko ƙuduri dangane da ahlul baiti na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu ɗora akan abin da ya shafi waɗannan ahlul bait, kamar yadda ya zo ahlin baitin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a wata fassara, a wata fahimta, su ne wato dukkan kafatan muminai, 'yan uwa cikin addinin Allah, 'yan uwa cikin wato aƙida ta musulunci, wanda Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya nuna suwaye masu mafiya girma da ƙima da girma alƙadari a wajensa subhanahu wa ta'ala. Su ne ainihin wato su ne waɗanda suka fi kowa jin tsoron Allah, kamar yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana wa mutane ga baki ɗaya da faɗarsa da aikinsa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da ya shafi ahlul bait, mun yi tsokaci a darasi na gaba na bayan wannan kai na kafin wannan, cewa wato manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kamar kowa yana da family, yana da iyali, haka yana da dangi kamar sauran mutane na duniya baki ɗaya, yana da ahali makusanta nasa. Waɗannan makusanta sun samu daraja, sun samu ƙima, sun samu sharafi da kusacinsu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, haɗuwar jininsu da ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya ba da wato wani sharafi na musamman wato a gare su. Sai dai waye cikin danginsa na jini wanda suka haɗa jini suka samu wannan sharafin? Ba kowa ba ne. Su ne waɗanda suka samu dangantaka ta jini, suka kuma samu dangantaka ta al'imanu wal amalus salih, suka samu dangantaka ta imani na kyakkyawar aƙida, aƙidar da Alƙur'ani ya koyar, aƙidar wato da Allah ya aiko manzanni da ita tun gabanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, aƙidar kaɗaita Ubangiji tabaraka wa ta'ala da ibada. Wannan aƙidar wanda suka yi gamdakatar cikin ahalin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suka samu wannan kyakkyawar aƙida, Suka samu kyakkyawan imani da Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan ya ƙara musu girman alƙadari, ya ninninka musu matsayi a wajen Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala. Wato bayan dangantaka su ta jini da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sun samu dangantaka ta imani da taƙawa a mataki na farko. A mataki na biyu sun samu dangantaka ta sharafi da daraja da kusacinsu da cikamakin manzanni Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma daga cikin danginsa na jini, wanda ya bijirewa wannan aƙida, wannan da'awa da wannan kyakkyawan aiki da imani, bai yi gamdakatar ba. Duk wanda bai dace da wato shiriya ta musulunci ba, kamar yadda muka gani irin su baffansa Abu Lahab, wanda Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya saukar da sura da za mu karanta ta mu samu lada mu bauta masa da ita, ta ce tabbate da Abi Lahabin watab. Allah ya yaitir da shi da duk abin da ya mallaka a hannunsa sakamakon ƙin imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Haɗa jininsa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bai ba shi girman komai ba ko alƙadarin komai da bai samu dangantaka ta imani ba, bai samu dangantaka ta shiriyar musulunci ba. Da ya same ta, da wannan sai ta ƙara masa danƙon ƙauna da ɗaukaka da kusaci ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wanda bai samu gamdakatar ba da dacewa da musulunci cikin waɗannan dangi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, bai samu wancan sharafi ba, bai samu waccan wato daraja ba. Don haka ahalin baitin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ake kira ahlul baitin nabawi sharif ko kuma a kira su alu Muhammad, su ne na farko. Mataki na farko su ne matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, azwajuhu wa banatu, matansa na aure wanda muka yi bayani a kansu a baya, da kuma 'ya'yansa wanda ya haifa, wato a irin su Ummu Kalthum da Ruqayya da Nana Fadima radiyallahu anhunna, ga baki ɗaya Allah yadda da su, da kuma jikokinsa daga Sayyida Fatimatu Zahra, su ne Alhassan da Hussein. Wannan duk suna cikin ahali na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da ammominsa da 'ya'yan ammominsa da zuri'arsu. Matan Annabi sallallahu alaihi wasallam suna cikin ahlul bait. ‘Ya'yansa mata ga baki ɗayansu suna cikin ahlul bait. Baffarsa Hamza sayyidu shahada yana daga cikin ahlul bait, kuma ammi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana cikin ahlul bait. Haka Al-Abbas bin Abdulmuttalib yana cikin, shi ma ammin Rasul ne sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin shi ma ahlul bait. Haka Ja'faru Tayyar, Ja'far bin Abi Talib, safirul Islam al-mashhur ila al-Habasha, shahararren jakadan nan na musulunci wanda ya tafi ya kai saƙo, ya tafi da niyyar hijira, hijirarsa ta haifawa wato duniya alkhairi, da cikin ya yi hijira ya tsira da addininsa sakamakon ciskunawa da mushrikan Makka suke yi, wanda aka tura waɗansu mutane, Amr ibn al-As da Abdullahi bin Rabi'a, cewa mutanen Makka suka ba su kyauta da kuɗi da dukiya, cewa a je a kai wa sarkin Habasha da ya anshi baƙuncin waɗannan sahabbai su Ja'far bin Abi Talib da sauran 'yan tawagarsa wanda suka tafi, wanda manzan Allah ya ce ku tafi Habasha, akwai wato mai mulki salihi nagari wanda baya zalunta talakawansa, ku je can ku nemi ya ba ku mafaka don ku zauna ku ci gaba da bautar Allah shi kaɗai har lokacin da Allah ya haffafa Ya ka sauƙin wannan hali na yanayin halin da Makka take ciki, yadda maƙiyan addinin cikinta a wannan lokaci sun fi masoyan yawa, masoyan ana musguna musu, suka yi hijira. Su Ja'far bin Abi Talib da aka tura waɗancan mutane biyu da na faɗa a sama cewa su je su dawo da su, su kai kyauta da cin hanci su baiwa fadawan wato Nijashi, Ashamatun Nijashi, sarkin Habasha na wannan lokaci, su gaya masa a dawo da waɗannan 'ya'ya na Ƙuraisha da suka fanɗare, su suka fi sanin matakin da ya kamata su ɗauka a game da su. Sakamakon haka, kamar yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, Ashamatun Nijashi sarki ne mai adalci, baya zalunci, baya cuta. Ya nemi cewa kafin in ce na ba da waɗannan mutane a mai da su, da ku da kuka zo nema a ɗaure su a baku, zan kira su, in kira ku, in ji ta bakin kowa, in ji wanda in na gamsu da dalilin ku na in ba da su in bayar, in na gamsu da dalilin kada in ba da su daga wajen su in ƙyale su, in ƙyale su. Kun ga adalci, haka ake so har kullum musulmi ka zama. Idan aka zo aka ce maka wane ya ce ma kaza ko kaza ne ko ya zama kaza, kar ka yi hukunci ka hau ka ɗora kai alƙalin fari. Tsayar da ko dakatar da wannan wanda ya kawo sukan ya ce wane ya ce kaza, ka kira wane ka haɗa su ka ce maimaita abin da ka ce wane ya ce mun, in maimaita inda gaske ne. Kai kuma wane ka ji ga wane ya ce ka ce kaza. Ta nan sai a ware matsaloli da yawa. Ba yadda ake yi yanzu ba, idan ba ka da jituwa ko rashin fahimta da mutum, da labarin da aka maka aka ce ma kaza ya ce kaza, ba ka bincike. Alhalin wanda ya ka labari irin wannan ma Allah ya kira shi fasiki, a binciki labarinsa sai in an tabbatar gaskiya ne. Ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimi. Cewa Allah ya kira masu imani ya ce idan fasiki, ma'ana wanda ya fita gabarin da'ar Allah, mai kawo jita-jita, mai kawo gulma, mai kawo ɓaci, mai ɓata tsakanin wane da wane, ya zo muku da wani labari, to fata bayyanu, ku yi bincike, ku tabbatar da wannan labari haka ne. Don haka Ashamatun Nijashi ya kira waɗannan, ya kira waɗannan, ya ji ta bakinsu, ai sun ce kai ma kaza kaza kaza, mu mutane ne, muna da addininmu, muna bautar gumakanmu, muna cin mushe, muna kaza kaza, muna kaza. Suka faɗi abubuwansu waɗannan haka. Wani manzo ya ce ya fito daga cikinmu, daga cikin 'ya'yanmu, ya ce ainihin su dawo su yi kaza kaza kaza. Aka tambaye su, suma suka ce babu shakka mu mutane ne da muke raye a cikin jahiliya, da muke cin mushe, muke shan giya, muke kashe junanmu. Mai ƙarfi in ya fi wato wanda ya fi ƙarfi shi yake da fawa, sai ya kashe ya murtsike wanda ainihin wato ya fi ƙarfi, mu ɗorawa talakawan mu bashi ta yadda ba za su iya biya ba, mu sa musu ruwa ya ninninka abin da muka ba su bashi, mu dawo mu mayar da su bayanmu. Muna cikin wannan hali Allah aiko mana da manzo ya ce ku daina bautar waɗannan gumaka da kuke, ku bauta wa Allah shi kaɗai. Sannan ainihin wato ku daina shan giya, ku daina zalunci, ku tsayar da sallah, ku sada zumunci, ku daina kisan kai, ku daina ta'addanci, ku daina binne 'ya'yanku mata idan kun haifa, wai gudun kada a ji kunya in an haifa mutum ya mace sai ya kai ta ya binne. Allah ya ba mu labari ya ce wa iza bushira ahaduhum bil untha ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون. Ubangiji maɗaukakin sarki ya faɗi ɗabi'a da yanayi na Laraba a nan lokaci: wa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim. Idan aka ce wani matarka ta haihu, ta haifi ya mace, sai fuskarsa ta yi baƙi ƙirin, ransa ya ɓaci, ya cika da takaici da baƙin ciki. Ya tawara min alqawm, ya dinga ɓuya kada a ga ai wane ka ji matarsa ta yi abin kunya ko ya mace ta haifa, sai ɓuya. Ai ina yake? Ya ɓuya gaske, kwana 2 ban gan shi ba, ni an kai sati ma ban gani ma ban gan shi ba.
Wai ya tawara min alqaumi min su'i ma bushira bihi, saboda munin abin da aka yi masa albishir da shi, an haifa masa ya mace, daga ƙarshe ya zo ya yanke. A yumsiku alahun am yadussuhu fi turab? Shin ya riƙe wannan yarinya da aka haifa ta rayu amma a wulakanci da kaskanci, ko ya je haƙa ya binne ta da ranta? Suna yin irin waɗannan abubuwa. Ce Allah ya zo mana da manzo duk ya hana mu waɗannan abubuwa, ya hana mu bautar gunki, ya hana mu binne 'ya'yanmu mata, ya ce mu tsayar da sallah, mu yi kyakkyawa, mu yi umarni da kyakkyawa, mu nisan duk abubuwa na asha. Ainihin wato da Najashi ya ji wannan, ya ce lalle wannan ainihin wato abin da ka zo da shi abu ne mai kyau. Ya tambaye su tambayoyin da zai musu, suka tabbatar. Ya ce akan wannan ba zan ba da ku. Bayan da duk an babbe wa ainihin wato waɗannan fadawa nasa hanci akan a dawo da su. Ainihin aka ce waɗannan fada, duk wanda ya karɓi wani abu wajen mutanen Najeriya mayar da su, ya bai mayar da shi ba zancen a mayar da su. Suka koma suka sake ƙulla, suka ce ai mu ce shi ɗin ma nasa addinin bai tsira ba, yanda namu bautar gunkin bata tsira ba, shi ma sun ce fa wai ba daidai yake ba, shirka yake, bautar Annabi Isa yake. Shi ne aka je aka ce kai ma fa ba tsira kai ba, kaza kaza. Ya ce ba zan dai ba ku su ba sai na kira su na ji abin da ka faɗa haka ne. Suka yanke Ja'far bin Abi Talib, wannan wato jakada da muke magana a kansa, ɗaya daga cikin ahalin baitin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shine kakakin waɗannan wato muhajirai na Habasha, shi yake magana a madadinsu, shine spikansu. Lokacin da aka zo suka yanke, suka ce mu gaya masa gaskiya game da Annabi Isa, duk abin da ya same mu ba ma abin da zai same mu sai abin da Allah kaddara mana, kuma idan gaskiya ba ta fitar da mu ba, ƙarya ba za ta fitar da mu ba. Mu yanke. Da ya zo tambaye su ainihin wato game da Annabi Isa, Ja'far bin Abi Talib ya yi bismillah, ya fara karanta masa sura Kaf ha ya ayyun sad. Sai da ya zo faɗar Allah maɗaukakin sarki, qala inni Abdullahi atani alkitab waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya dhalika Isa ibn Maryam qawlu al-haqqi alladhi fihi yamtarun ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhana idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Har ya karanta, yana karanta waɗannan ayoyi, kafin ya gama Najashi fuskarsa ta cika da hawaye, yana kwarararwa, yana hawaye yana jika gemunsa. A wata ruwaya ya cire asuwakin da yake bakinsa, a wata ruwaya ya ɗaga takalmi ya ce abin da kuka faɗa ɗinnan a game da Isa ɗan Maryam ba ku rage ƙimarsa gwargwadon asuwakin nan ba, kuma abin da kuka faɗa da abin da Isa ya zo da wannan ya tabbatar min daga taga ɗaya wato ya fito. Don haka izhabu fa antum shiyumun fi ardi, ya ce ku tafi, kuna da yanci ga duk wanda ya taba ku ya taba ni, ya tabo sama da kara. Suka ci nasara. Kai ƙarshe shi ma dai wato Najashi ɗin ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ya karɓi addinin musulunci sakamakon jawabin wannan as-safiru sadiq, safirul Islam al-mashhur Ja'far bin Abi Talib. Wannan yana daga cikin ahlul bait. Wannan sarki na Habasha ya musulunta nan take sakamakon wannan da'awa da wannan abubuwa da suka yi. Dan baffan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ne, yana cikin ahlul bait. Haka Ali bin Abi Talib yana cikin ahlul bait. Aqil bin Abi Talib yana cikin shi ma wato ahlul bait na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka zuri'ar waɗannan da ka ambata, waɗanda suke da sila ta nasaba da wato Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna cikin wato ahlul bait. Don haka waɗannan su ne ahalin baitin wato manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka haɗa da dangantaka da nasaba ta jini. Sannan kamar yadda muka faɗa a baya cewa matan Annabi sallallahu alaihi wasallam suna daga cikin suma wato ahlul bait. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da wannan.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alayna umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila wa in kuntunna turidna Allaha wa rasulahu wad-dara al-akhirah fa inna Allaha a'adda lil muhsinati minkunna ajran 'azima. Ya nisa an-nabi man ya'ti minkunna bifahishatin mubayyinah يضاعف لها العذاب ضعفين وكان ذلك على الله يسيرا. ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخدعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. Ubangiji maɗaukakin sarki ya faɗa har zuwa inda Ubangiji ya ce, wadhkurna ma yutla fi biyutikunna min ayatin lahi wal hikma inna Allaha kana latifan khabira. Allah ya ce, ya ayyuhan nabi, khitabun lin nabi sallallahu alaihi wasallam bismin nubuwa, ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi. Allah ya kira shi da suna da na sifa na annabta, ya ce qul li azwajika, faɗawa matanka, matanka na aure, matekunka na aure. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shigo gida sai ya samu matansa sun yi mitin. Yanzu fa al'amura sun ware ba irin da ba, yanzu an je jihadi, yanzu an samo ganima, ya kamata yanzu al'amuran gida su canza, ya kamata rayuwa su canza, ya kamata cefane ya canza, ya kamata a ji daɗi, ya kamata mu sai kayan sutura, ya kamata mu yi irin dai abin da aka sani na abubuwa na mata idan sun ga mai gida da kuɗi ko kuma suna jin mai gida yana da kuɗi ko suna zaton yana da kuɗi, sai a ce to ya kamata a canza mana kaza, ya kamata kamar yadda kuke a yanzu, ya kamata gaskiya a canza mana kaza, ya kamata a ƙara mana kuɗin cefane, ya kamata ainihin wato a je a siyo mana atamfa, ga suna an kawo masu kyau, yan Holland ne an kawo su masu kyau, yan 50,000 50,000, yan kaza kaza, ku ta kawo matsaloli, suka irin nasu matsalolin na wannan lokaci da ya dace da su. Don haka duk dai jawabai suke akan a kawo abin duniya, a shigo da abin duniya, a fifita rayuwa ta fifita fiye da yadda ake da, a ji daɗi, a more, taka dan shi, taka raushi, taka raba. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da miza, yana da daraja, yana da wato ɗaukaka ta yadda idan wani abu ya tunkaro shi daga wajen mutane ko daga iyalinsa ko daga kaza, sai Allah ya saukar da aya da wahayi, Allah ya bashi kariya daga wajensa, a maimakon shi ya kare kansa da kansa. Sai Allah ya saukar da wannan ayoyi, ya yi kira, kira na girmamawa, kira na sifa na annabci ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce, ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi, qul, ka faɗa, li azwajika, ka faɗa matekunka, in kuntunna turidna alhayata duniya, idan kun kasance rayuwar duniya kuke so, duniya kuke so, wa zinataha, da kayan ƙawanta da kayan adanta, abin duniya kuke so, a yalwata, a yi cefane, a kaza kaza kaza, a faɗaɗa, a kyautata, a cika gida, a canza furnitures, a yi kaza kaza kaza, shi kuke so, to fata alaina umatti'ukunna, ku zo in yi muku mutu'a, mutu'ar sakin aure, ma'ana in sallame ku in ba ku wani abu, a sallame ki a baki jari, ko a sallame ki a baki kuɗi, Ko a sallame ki a baki gida, ko a sallame ki a baki mota, ko a sallame ki a baki kaza kaza na abin duniya. Ta'alaina umatti'ukunna, ku zo in yi muku mutu'a ta saki, ma'ana in sake ku, wa usarrihkunna sarahan jamila, in yi muku saki saki mai kyau, ba cin mutunci, ba zagi, ba wulakanci, ba ebe kayan ki kar in dawo in tarar da ke a gidan nan, kamar yadda yanzu waɗansu suke yi. Idan matsala ta kama shi tsakaninsa da mata, to an yi ne mai saki, to je ki ma na sake ki, je ki ma ka in dawo da kasuwa ki eba kayan ki kaza kaza. Wannan wauta ce da jahilci. Ko kai kake da igiyar saki, kake da lokacin saki, kana da akwai lokacin da ba zai bai halatta a wannan lokaci ka saki matar ba, sai dai ka jira zuwa lokaci na gaba. Ba koyaushe ake sa kamar saki, kamar sallah ce, ba a yin sallah lokacin ta bai yi ba. In za ka yi saki, ka tabbatar matan nan tana da tsarki, in ba ciki ne da ita ba, tsarkin da kuma baka kusace ta ba. Don haka shine saki, sakin da ya dace da sunna, ba sakin da ya kaucewa saki irin na wato ya kaucewa saki wato na sunna ya zama saki na bid'a, ko ma a sake ta wato ya sai ya sake ta sanda ya ga dama, ya ce ta kwashe kayanta sanda ya ga dama, a yadda ya ga dama, a tsarin da ya ga dama. Wannan ba daidai ba ne, ba haka ake yin saki ba. Don haka manzan Allah ce usarrihkunna sarahan jamila, in sake ku saki mai kyau wanda ya dace a bisa ka'ida, bayan an yi idda ba a samu kusatar, bayan an yi jinin wato haila ba a samu kusatar juna ba. Ya ce wa in kuntunna turidina Allah wa rasulahu, in kun kasance kuna ƙaunar Allah ne da manzo, nufin ku ku zauna da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam saboda ƙaunar Allah, saboda ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wa daral akhira, da neman kyakkyawan sakamako ranar tashin alƙiyama, to ku ji ku sani, fa inna Allah a'adda lil muhsinati min kunna ajran azima. Ku sani lalle Allah ya tanadarwa da wadda take mai kyautatawa, wadda ta kyautata ibada tsakaninta da Allah, ta kyautata da'a da biyayya tsakaninta da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ta nemi ladan Allah, Allah ya tanadar mata ajaran azima, lada wanda yake mai girma, shine aljanna. Yan uwa al'ummar musulmi, saboda ƙurewar lokaci sai Allah ya nuna mana darasi na gaba za mu ɗora akan wannan aya, mu ji yadda al'amura suka ƙarƙare dangane da ƙima da daraja ta wannan mata na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma cewa da nassi na alƙur'ani kamar yadda za mu ji cikin wannan ayoyi su ma ahlul baiti ne. Nan nake cewa haza ma indi wa billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.